Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wannan kwamishinonin da aka zo aka mana a Kano ta Arewa, gaskiya mai girma gwamna, ba su da amfani.
Kada wani ya ƙara mu'amala da Aminu Bala Gwale a matsayin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo.
Barau matsalarsa guda ɗaya ce, wasu tsofaffin kanikawa kamun lokacin Allah ya kau da su.
Mu yanke hukunci akan a dakatar da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan wasu kalamai da mashawarci na musamman kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya yi, wanda ke kama da nuna gazawar gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu. Yanzu haka dai waɗancan kalamai za a iya cewa sun bar baya da ƙura, musamman cikin amsar da ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya bayar. Cikin waccan sanarwa dai Matawalle ya kuma ƙalubalance dukkanin masu riƙe da muƙaman gwamnati waɗanda suka fito daga yankin arewa wajen fitowa tare da kare gwamnatin koma dai su ajiye muƙaman da shugaban ya basu. A cewar Matawalle, gwamnatin Tinubu na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta kai Najeriya ga tudun mun tsira, amma masu riƙe da muƙaman gwamnatin, musamman waɗanda suka fito daga yankin arewa, ba sa iya tallata gwamnatin koma dai kare ta a cikin dukkanin lamura. Ko da dai ƙaramin ministan na wannan batu ne daidai gabar da farashin kayayyakin masarufi ke ci gaba da hawa, wanda ko a wannan rana hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar da rahoton cewa kayayyakin masarufin sun yi tashin goron zabi zuwa ƙarin kaso 33.70 cikin 100. Dama dai cikin zargin da aka rinka yi wa gwamnatin akwai batun cin hanci da rashawa, wanda yaƙi da shi ya sanya aka yi awon gaba da kujerar dakatacciyar ministar jin kai Betta Edu, da yanzu haka ke ƙarƙashin tuhuma a hukumar EFCC. Ko da dai ita ma a baya-bayan nan an yi zargin hukumar ta sallame ta, wanda EFCC ke musanta wancan rahoto tare da faɗin babu wanda ta wanke cikin waɗanda ake zargi da almundahana. Cikin sanarwar da hukumar ta fitar dai mai ɗauke da sa hannun kakakinta Dele Oyewale, ta ce har yanzu hukumar EFCC na ci gaba da gudanar da bincike kan badakalar da ake zargin Betta Edu da ita, wanda a cewar sa yanzu haka hukumar ta yi nasarar karɓo naira biliyan 32 da miliyan 700 na wannan ma'aikata. Yanzu haka dai 'yan Najeriya na ci gaba da dakon yadda za su gani a ƙwaryar cin abincinsu, tunda dai hatta janye tallafin man fetur gwamnatin ta ce ta yi ne domin dai talakan ƙasa ya amfana. Amma gabanin jin yadda za ta kaya, bari mu dawo siyasar Kano, da yanzu haka za a iya cewa ta fara ɗaukar ɗumi tun bayan da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da wasu kwamitoci guda biyu, da a cikinsu akwai kwamitin da zai yi bincike kan zargin badakalar sayar da filaye ba bisa ƙa'ida ba da aka yi zargin gwamnatin da ta gabata da shi. Ko da dai gabanin natsawa ciki, tuni wasu 'yan jam'iyyar NNPP ke cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da zargin yin kitso da kwarkwata a kunshin gwamnatin Kano, kamar yadda Rabiu Mai Ruwa Lakwaya ke cikin masu wannan korafi.
Barka da sallah ce ga al'ummar jihar Kano, da fatan an sha ruwa lafiya. Wanda ya azumi, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mun yi azumin mu a sa'a, Allah ya karɓi ibadunmu. Muna miƙa barka da sallar mu ga mai girma gwamna da mataimakinsa Kwamaran Aminu Abdulsalamu Gwarzo, ruwan sanyi mai dafa ganda. Mune musu fatan alheri da fatan an sha ruwa lafiya. Sai dai akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da sun ishi mu ƙananan 'yan jam'iyya, da gaskiya abubuwan da suke faruwa sun yi yawa. Ba wani a yankina na Kano ta Arewa, domin a Kano ta Arewa akwai matsaloli. Wannan kwamishinonin da aka zo aka mana a Kano ta Arewa, gaskiya mai girma gwamna, ba su da amfani.
Ta yaya ya zama na cewar ba su da amfani?
Ba su da amfani, ba sa saurara 'yan jam'iyya. Idan ni na taso daga ƙaramar hukumar Gwarzo, na zo ofishin kwamishina, sai riƙa gaya min shi ɗan ƙaramar hukumar kaza ne, shi ba ruwansa da ɗan wani yanki. To ni kuma a tunanina duk wanda aka ba mukami a jiha ba zai ce wai ga ɗan wani yanki da wai ba ruwansa da shi.
Amma idan yana sauke nauyin aikin da aka rataya mai fa, ga misali.
Yana sauke nauyi. A baya fa mutumin nan Bin sa muka ta yi wannan kwamishinan, mun bi shi karo uku yana wakiltar mu a Abuja. Aka zo aka kuma tsaye da shi a wannan lokacin. Aka zo aka tsaye da shi, aka kawo ɗan takarar da bai kai shi kwari ba, ya zo ya kayar da shi saboda rashin alherinsa.
Riga kake ɗinka mara wuya, ina kake tura saƙonka lakwaya?
Fitila ce na ɗauko mara haske, amma nan gaba kaɗan zan sa mata batir, zan haska kowanne ne.
Wai misali ba kwa so a yi wa al'umma aiki sai dan ku a ringa yi muku a karan kanku gamsar.
Wanne al'umma aiki? Mu nan da in aka gan mu ma gani ake kamar an ga gwamna. Kawai gani ake ai mu wani abu muke zuwa muke abin nan, to kuma wanda muka dogara da su ba ruwansu da mu, su muka yarda da su.
Kun fi so ku je kawai inda wani ɗan kuɗi ko wani abu a baku shikenan an sallame ku.
To in an ba mu ci za mu mu kaɗai, mu fa 'yan jam'iyya ne, kowa ya gan mu ya ga jam'iyyar ANPP, domin mun yi ta tun kan a zo a kafa gwamnati, da kuɗin mu muka fito muke yaƙin nan.
Kenan gwamna ya yi kitso da ƙwarƙwata?
Ai ya ma fi kwarkwata, hada kuɗin cizo duk ya haɗa ya yi kitsan nan.
Kenan yanzu ka raba ƙafa kake.
Me ba wani raba kafa, mu muna nan a inda muke, duk wanda ya san mu a Kwankwasiya ya san mu, da 'ya'yanmu da iyalinmu da kowa namu, mu duk 'yan Kwankwasiya ne.
To amma Rabiu mai ruwa lakwayan na furta hakan ne gabar da takwaransa Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo ke cewa su kam sai san barka dangane da jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, barka da sallah tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Sannan in ƙara miƙa saƙon barka da sallah ga shugaban kwamitin riko na ƙaramar hukumar Gwarzo, Honorable Mani Tsoho, da shi da sauran kabinan na gwamnatin shi wanda a yanzu hakan nan ake tafiyar da gwamnati a ƙaramar hukumar Gwarzo. Sannan ƙara miƙa saƙon barka da sallah da kuma saƙon an gama azumi lafiya ga ɗaukacin jama'a na ƙaramar hukumar Gwarzo, da fatan Allah ya karɓa mana ibadar da muka yi. Al'umma ƙaramar hukumar Gwarzo, ina fatan su sun sani kamar yadda muka shigo gwamnati yau wata 11 da shiga ofis ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da Comrade Aminu Abdulsalam, an samu canji da sauye-sauye ta ɓangaren fannoni da yawa waɗanda suka shafi harkar ilimi da harkar lafiya da harkar aikace-aikace, wayanda wasu da yawa an fara, musamman a Gwarzo. Idan ka zo za ka ga gashi aikin 5 km wanda shekara 8 wanda muka tafi aka bar shi lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gashi nan an ci gaba da aiki gadan-gadan. Kuma bayan wannan harkar ilimi, zuwan nan shugaban kwamitin riko na ƙaramar hukumar Gwarzo, Honorable Mani Tsoho, muna nan ana ta gyare-gyaren makarantu waɗanda wayannan mutanen suka tafi suka bari shekara da shekaru babu ruwansu da su. Muna nan ana gyare-gyare. Harkar kuma ruwa shi ma ana nan ana ta ƙoƙari ana ta gyare-gyaren harkar ruwa, wanda yau shekara nawa a Gwarzo babu ruwan famfo, amma sakamakon zuwan wannan gwamnati abubuwa suna nan suna saisaita. Ina tunanin cewa daga hawan wannan gwamnati zuwa wannan lokaci a ƙaramar hukumar Gwarzo an raba abinci da shinkafa da aka kawo aka raba al'umma. An yi wannan kasafi, an yi wannan rabo ya kai akalla sau uku, wanda kuma ko a yanzu ina mai tabbatar maka akwai shinkafa wadda gwamnan jihar Kano ya bayar cikin azumin nan, wadda wasu dalilai ya sa ba su ƙara so ƙaramar hukumar Gwarzo ba. Muna da shinkafa guda buhu 2,100. Abubuwa ne na gwamnati, a hankali ake bin su.
Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a wurin matashi Muhammad Inuwa KTK Katako, wanda shi ma ke cewa kansilan mazaɓar a cika a yankin ƙaramar hukumar Wudil ya ciri tuta wajen taimakawa al'umma.
Ka san mu in ka gan mu mun shigo gidan wannan rediyo mai albarka, mun shigo ne domin mu zo mu yabi mutanen kirki, mutanen arziki masu hidimta al'umma. Ba ma higo mu yabo inda ba sa taimaka dan mai karza dan mai yalo. A wannan karan na shigo in yabi gwarzon kansilolin jihar Kano wanda ba a yi ba ba za a yi ba. Kansilan a cika Bashir Wakili, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya gafarta mahaifinka. Bashir fa ka shiga gwarzo, so mun komai ake buƙata kayi. Tun da aka kirkira a cika bata taba samun kansila gwarzo jagora mai mata hidima, mai taimaka al'umma, dan mai karar dan mai yalo, mai taimakar marayu ya mai da su masu iyaye. Kai mutumin nan fa da sallan nan fa ya ɗau shadda yanna dan gidan mai kuɗi zai sa iyawo itin kawo idoro haka ya raba marayu shadda, ya ɗauko mata ya ba su atamfa, ya taimake su ya ba su takalma. Bayan Allah nan bai tsaya iya nan ba, da sallah fa ya zo ya ɗau kuɗi maƙudai sama da naira 500,000 a gabansa. Ka duba fa kansila fa wannan nan da ake ciki fa, ya saka ya kawo goro, ya kawo alawa, ya kawo dubino, ya kulla a leda, ya ɗau naira 5,000 ya kulla a leda ya zuba. Kana zaune kayo sallar ka da asuba, ka to zaka huce, yana kubar gida sa kujera, daman saraki ne, ya zo zaka huce ya ɗau wannan kullun ya baka. Kana zuwa kana buɗa zaka bai yara, ka bai matan gida, sai ka ga naira 5,000 kuma ta kuɗin cefane. Kai wannan yaron Bashir fa ka aifu.
Wannan yaro Bashir, kayi hali, kayi gado irin na mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Gaskiya bata taɓa samun shugaba jajirtacce mai aiki mai shirinta al'umma, dan taimaki dan mai karar dan mai yalo irin Bashir. Wannan kansilan hazikin kansila a cika da yawun al'ummar a cika fa na zo in faɗi wannan ba a yi dan majalisa ya kara 12 ba. Ka taɓa jin na zo na yabi a cika dan siyasa ko mai mulki da i wannan da yawun al'umma na zo in yabe shi. Kai ba abin da za a yi a Kwankwasiya a cika wat ba a kirawo ka ba Bashir. Nan gawa ma Wudil din ma sai ka higa cikin jagorori. Kai Bashir, Allah ya daga daraja Bashir, tafi kai tai Bashir dogo dan sarauta saraki ikon Allah Bashir.
Muhammad Inuwa KTK Katako kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Wudil. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, ɗan takarar kansila Honorable Mus'ab Tijjani Wawu aka jiyo na godiya bisa yadda ya ce al'ummar mazaɓar Hotoron Arewa sun yi musu kara lokacin bikin ƙaramar sallah.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka domin in miƙa saƙon godiya ga kafatanin al'ummar mazaɓata ta Hotoron Arewa ƙarƙashin jagorancin jagora Honorable Shamsu Ahmad Galadi, ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa. Haƙiƙa babu abin da za mu ce da al'ummar Hotoron Arewa sai dai godiya. Sallah ranar Idi, jama'a mun ga irin yadda suka fito, matasa maza da mata, suka yi ta mana fatan alkhairi, suka raka mu masallaci, muka zagaya wajen jagorori, suka yi ta mana fatan alkhairi da addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar tsakaninmu da ku. Babu abin da za mu ce sai godiya. Nan ina miƙa fatan alheri da barka da sallah ga babban jagoran mu Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da sauran makarraban gwamnati. Muna godiya da wannan gwamnati, gwamnatin arziki, gwamnatin halacci, gwamnatin amana. Akwai saƙo na musamman mai girma gwamna wanda al'ummar mazaɓata ta Hotoron Arewa da kafatanin al'ummar Nasarawa sun bani saƙo. Mai girma gwamna, suna godiya da irin goma ta arziki da aka shimfiɗa musu musamman a wannan watan azumi da ya gabata. Al'ummar Hotoron Arewa da ƙaramar hukumar Nasarawa sun yaba da ma al'ummar jihar Kano da irin ciyarwa da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi, ake ba da abinci da kunu da shinkafa da zoɓo, alala har da ƙwai. Babu abin da za a ce wa gwamna sai godiya. Haƙiƙa gwamna ka cika gwarzo kuma komai ake buƙata ka yi.
Honorable Mus'ab Tijjani Wawu kenan, ɗan takarar kansila a mazaɓar Hotoron Arewa da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma wannan yabo ya gangaro mu zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ɗan takarar shugabancin yankin Honorable Kabirin Garo Limawa ke fayyace manufarsa idan har laya ta yi kyawun rufi.
Ina taya al'ummar ƙaramar hukuma ta ba Kumbotso murna an yi sallah lafiya. Ina taya zababben gwamnan jihar Kano murna an yi sallah lafiya, da dukkanin ƙungiyoyin da ma sauran masu sana'ar yashi da direbobin tifa na jihar Kano, duk ina musu murna da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya sa an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga ta baɗin baɗin baɗaɗa. Kuma ya zama wajibi in ci gaba da haƙurƙurtar da al'ummar ƙaramar hukuma ta Kumbotso su ƙara haƙuri, su ci gaba da haƙuri, insha Allah za su ga canji idan Allah ya sa mun shiga wannan gwamnati a cikin sa'a. Domin abin da nake nuna maka, ƙaramar hukumar tamu ta cikin yanayin damuwa, a sane muke, a bayyana abu yake. Akwai matsalar mu da hanyoyi mun na inshara, akwai matsalar wuta, akwai matsalolin ruwan sha da ake fama da su a cikin Na'iba nan. Dukkan Allah da muna wasu abubuwa muna gani da idanunmu, kuma ana nuna mana sosai, ana gaya mana. To insha Allah wannan abubuwa za su zo ƙarshe da yardar Allah idan Allah ya sa mun shiga cikin wannan gwamnati a sa'a, da izinin Allah za mu yi, za mu sa a yi da yardar Allah.
Kamar akwai wato maza a gaban ka ba, duba da cewa akwai mabukata wannan kujera da dama a tsakar gidan jam'iyyar NNPP a wannan yanki naku. Anya ba a ce akwai ƙalubale ba ga misali?
Ba ni da wani ƙalubale, ba na shakka ko wani namiji a gabana, ba kuma wani namiji da isha gabana a yanzu a wannan karamar hukuma. Ai kalubalen da yake karamar hukumar ne ma isa muka shigo wannan aiki. Ai Kwankwasiya gidan adalci ce, babban adalci za a yi a tsaye da ni in zama ciyama a karamar hukumar Kumbotso. Domin na gaya maka irin kalubalen da karamar hukumar take ciki, jama'a suna fama da rashin wuta, da rashin hanya, da rashin ruwan sha, da rashin gyaran makarantu. Kalubale da yawa da yawa ga yana faruwa a wannan karamar hukumar Kumbotso. Kai dai kai fatan Allah ya sa mu zo lafiya. Ai idan laya ta yake rufi, ai gabashin Kumbotso nan tana cikin mawuyacin hali, musamman ta ɓangaren hanya. Kaga hanyar nan ta insha da Limawa, to ita ce cibiyar Kumbotso a gabashin Kumbotso gaba ɗaya ma, ita ce cibiyar Kumbotso, daga ita sai ta kure kyan walaji. Na gaya maka wannan hanyar sai ta zama tarihi insha Allah. Sannan ayyuka za a taɓa ayyuka daban-daban, muna da matasa, muna da masu ilimin boko da na arabi da na addini zamani, duk Allah ya ba mu gasu firjik a wannan karamar hukuma tamu. A yanzu abin da zaka kallata a Kumbotso, babu inda zaka kalli shugabanci ka ce ka gode. Abin sha'awa, abin mamaki, ka je nan Jigawa, saniya da asarkarta za ta dai ta ruwa a bohol, amma da idan a jiya Lahadi na ga ana neman ruwa a Na'iba, jarkoki yara sassa kusa neman ruwa, ba ruwa.
Honorable Kabirin Garo Limawa kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. A babun masu yaban da har ila yau matashi Salisu Ado Kwado da ke zaman shugaban ƙungiyar nan ta Babu Aro Ba Ɗani a kujerar sanatan Kano ta Kudu ya shigo da faɗin sun ci gashin wakilcin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila babu hayaƙi. A don haka ya zama wajibi su taya shi da addu'a wajen sauke nauyin al'umma.
Ka tafi da sarkin aiki da kai na ka fito aiki ba wani raba ƙofa. Mai girma Abu da Mana Kawu Sumaila, wannan sanata muna taimaka addu'a, Ubangiji Allah ko dare ko rana, Ubangiji Allah kare mu wannan sanata, dan burin sa ya taimaki al'umma. Dan burin Abdulrahman Kawu Sumaila ai ba buri ne wannan za a tura yan majalisa ba, yaje ya zama dan kurma ba, ko yaje ya sun yi sili ba, wa motion ba aike. Wancan bawan Allah da ka zo kawai ke sai shekara 16, wa ka taimaka a Kano ta Kudu ko al'ummar Kano ta Kudu? Ba mu san wannan wakilci naka da kai ba, dan sai dai ka taimaki kanka ya kai sai iyalanka, babu wanda ka taimaka. Dan haka muka shaji da tafiyar ka, dan haka muke ta addu'a, Ubangiji Allah ka kai mu 27 kaga irin kayan da yayi maka. Ai yanzu babu da Kawu Sumaila ai bai maka kaye ba, sai Ubangiji Allah kai mu 27 zaka ga inda ake kaye. Dan tun Najeriya ba taɓa samun sanatan da ya samu ƙuri'a irin ta girma da stungu sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Kai mai gina Kawu Sumaila ka cika dan gwarzo, mu muna da shago a Kano ta Kudu, dan mai gina Kawu Sumaila sai da ikka da shi tsallaka shi. Kai mai gina Kawu Sumaila, Allah ya jika magabatanka, dan muna da shago a Kano ta Kudu. Tunda shago ne nan mai fito ya kare al'ummar jihar Kano hakin su da ma arewacin Najeriya da musamman Kano ta Kudu muka tura shi wakilci. Dan wannan wakilci na mai girma Kawu Sumaila muna gamsuwa da talakawa a Kano ta Kudu, babu abin da zamu ce da kai sai dai Ubangiji Allah ya jika magabatanka, kwalliya ta biya guzun sabulu. Da haka muke ce a wakilcin Kano ta Kudu babu aro babu ɗani a kujerar mai girma da Stingo Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Muna ta addu'a Allah ya kare mana wannan sanata, dan burin al'ummar Kano ta Kudu ya taimake su. Mai girma Kawu Sumaila, Allah ya ja nisan kwana mai amfani. Mai girma Kawu Sumaila, Allah ya saka mana kari. Anan nake amfani da mata domin su ƙara yaba Abubakar Usman Yarima. Mu a ƙaramar hukumar Kibiya dole mu fito mu faɗi abin da aka yi a ƙaramar hukumar Kibiya. Mai girma Abubakar Usman Yarima kana taimakon al'umma ƙaramar hukumar Kibiya, dan haka babu wanda isa yana mu zo mu taimaka abin da kake a ƙaramar hukumar Kibiya, dan ka tuka dan gwarzo. Dan a watan sallan nan da ikama ana gobe sallah, mai girma Abubakar Usman Yarima kwanan sa biya ƙaramar hukumar Kibiya ina gana da yan jam'iyya domin taimaki al'umma. Duk wani mai gida zai bi shi ibahi naira 5,000 5,000, mata da maza, haka ya taimake sa ƙaramar hukumar Kibiya. Kai mai girma sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kibiya, dole ne ka takin ka dan kana taimakon al'umma ƙaramar hukumar Kibiya.
Ba wai ga matashi Salisu Ado Kwaɗa ba, tuni wasu ahalin jam'iyyar APC ke cewa ana yi suna jin daɗi, musamman sakamakon da gwamnatin NNPP ke saukewa na mayar da ƙaramar hukumar Gari saniyar ware a batun rabon mukaman kunshin gwamnati, kamar yadda ɗan na'au da gidan shanu ke cewa.
Ana yi muna jin daɗi siyasar jihar Kano, abubuwan dama da muka jima muna faɗa wa al'umma akan mu duk inda aka shiga aka fita, jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya ita al'umma suke yi, amma yau ta kai ta kawo idan waɗansu suka zaɓi wata jam'iyyar wanda yake ba jam'iyyar APC ba ce, sai a mai da su tamkar saniyar ware. Yau ka ɗauki wannan ƙaramar hukumar Gara Local Government wanda aka fi saninta da kunci, yau ka duba irin abubuwan da 'yan Kwankwasiya suka zo suka yi a wannan local government din, sun ba da gudunmuwa, sun yi abubuwa, amma yau tun da ake kunshin appointment a gwamnati, Gara Local Government bamu ji ta rabota da kwamishina ba, bamu ji ta rabota da MD ba. To kaga a wannan gabar muke son mu kira da su kansu 'yan wannan karamar hukumar, idan zaɓen 2027 ya zo ya kamata su canza wa gyambo kafa, domin dimokuraɗiyya ake yi kuma siyasa ake yi. Amma mu abubuwan da za mu faɗa wa al'umma, gwamma a ce gwamnatin nan ta tafiya a haka, ta mance da masoya, ta mance da local government ɗin da ta fito kwanta da kwarkwata ta bai jam'iyyar nan gudunmuwa har suka zo suka kafa gwamnati. Yau Gara Local Government a jihar Kano muna son mu tabbatar wa al'umma ta zama local government ɗin tamkar ba ma a cikin jihar Kano take ba, domin mu 'yan jihar Kano ne, 'yan gwagwarmaya ne. Local government 44 na jihar Kano babu inda bamu shiga mun yi kwanci tashi ba, mun yi gwagwarmaya. To yau gashi al'ummar Garin Local Government muna son mu tabbatarwa da gwamnatin jihar Kano ya kamata Garin Local Government a waiwaye ta, a samar da wani appointment din tun daga kan kwamishina zuwa MD zuwa wasu abubuwan mukarraman gwamnati, jami'an gwamnati waɗanda za su iya riƙe magoya baya na wannan local government din.
Dan na Audu gidan shanu kenan, kuma da kalaman nasa ne za mu tsallaka dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC. Dambarwa ce dai da rahotanni suka bayyana cewa ta samo asali ne tun lokacin da ƙungiyar nan ta APC Media Forum Gawuna Garo ta fara samun rabuwar kai, wanda har sai da ta kai an fara nuna wa juna yatsa tsakanin shugaban ƙungiyar da ma wasu mukarrabanta. Wannan dai ta sanya, kamar yadda rahoton ya bayyana, nan take shugaban ƙungiyar ya yi murabus daga kujerarsa bayan zargin da ya Na cin amana daga wasu jagororin ƙungiyar. Yanzu haka dai za a iya cewa wasu daga cikin muƙarraban ƙungiyar sun fara neman ɗaukin jam'iyya tare da kawo mata mafita, tun da dai da kai da kaya Bahaushe na cewa mallakar wuya ne, kamar yadda sakataren ƙungiyar Nura na Annabi ke wannan ƙorafi.
Kira ga tsohon zababben gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kira ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas dan Sarki Jikan Sarki, kira ga tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, kira ga tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Gawuna, da mataimakinsa Kwamanda Murtala Sule Galadima Garo, da kwamishinan raya karkara birane Dr. Musa Ilyas Kwankwaso. A sakamakon kiran taro da tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, Alhaji Aminu Bula Gwale yayi don tattaunawa kan matsalolin ƙungiya a jiya, a ƙarshen wannan zama shi tsohon mai girma shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, Alhaji Aminu Bula Gwale, yayi ikirarin sauka daga kujerarsa na shugabancin ƙungiyar APC Media Forum. A don haka ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ba ta da mataimakin shugaba, wanda Ibrahim Falke shi yake riƙe da wannan kujera ta mataimakin shugaba, ya kuma koma ɓangaren Kwankwasiya. Bayan wannan babu wata kujera wacce take babba da take ƙungiyar APC Media Forum wacce ta wuce kujerar sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, ni Nura na Annabi kenan. A dan haka tun daga lokacin da shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, Alhaji Aminu Bula Gwale, yayi ikirarin ya sauka daga shugabancin ƙungiyar APC Media Forum, ni nake da babbar kujera. Dan haka yanzu ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo tana hannuna, ni Nura na Annabi, ni ne shugabanta na riƙo, kuma muna nan muna tattaunawa domin fidda sabuwar matsaya.
Membobi sun zaɓe ka, sun ce kai ne shugaban riƙo.
Ni aka zaɓa a matsayin sakatare.
Yaushe aka
Shugaba ai an yi, duk duniya ta sani, tunda shugaba ya sauka kuma ba shi da mataimaki, kujera ta sakatare ita ce kujera ta fi kowace kujera girma. Yanzu ni nake riƙe da ƙungiya. Kada wani ya ƙara mu'amala da Aminu Bula Gwale a matsayin shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Ni ne shugaban ta na riƙo a yanzu, sai abin da hali yayi.
Nura na Annabi kenan, wanda ba wai gadon barwar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ba, hatta a tsakar gidan jam'iyyar ta APC. Honorable Sunusi Kata Madobi ya ce tuni suka sanya tabaran hangen nesa tare da hango mafitar jam'iyyar a kakar zaɓen 2027.
Barau Jibrin a bisa tagomashin abin arzikin da iwa jihar Kano, domin ba a Kano ta tsakiya aka zaɓi Barau ba, a Kano ta arewa aka zaɓe, amma 'yan Kano ta kudu sun sha roman nan, 'yan Kano ta tsakiya sun sha roman nan, 'yan Kano ta arewa sun sha roman nan. Muna godewa Barau Jibrin, kuma Barau Jibrin.
Dama ana zargin cewa haƙƙin 'yan Kano ta Arewa an ɗauko ana raba wasu mutane saboda ana da manufar takarar gwamna nan gaba.
Alhamdulillah, Allah ya kashi takarar gwamnan, saboda Barau matsalarsa guda ɗaya ce, wasu tsofaffin kanikawa kamun lokacin Allah ya kauda su daga gindin Barau.
Su wane ne wayannan kanikawan?
Kuma Barau Jibrin Allah isa I zama gwamna, za mu zama kawo sunansa.
Ba su da suna? Kata yana tsoro.
Ai, ka san ba An sha ruwa.
Kata yana tsoro. In dai baka tsoro ka faɗa.
Tsofaffin kanikawan.
Kamar da
Ina so in tabbata maciya amana wanda ba ku gyara mota ta 100,000 ku gyara a 50,000. In Allah da Allah sai ya kau da ku daga jikin Barau Jibrin, tunda ku 'yan bakin ciki ne, 'yan kyashi ne, haka kuka ya Baba Ganduje.
Ka je nema an hana ka.
Kuka ci amanarsa.
Me kwaɗayi shi san gidan mai ruwa.
Su ma maneman ne. To ka ce ban zaɓi Tinubu mana.
Ka je kwaɗayin kenan.
Na zaɓi Tinubu.
Ta tabbata.
Su suka fi kowa kwaɗayi, suka fi kowa bakin ciki.
Me ya kai ka gidan?
Barau Jibrin in Allah da sai ya zama gwamnan jihar Kano.
Me ya kai ka? Me ya kai ka?
Ko kana so ko baka so, in Allah da Barau Jibrin za a zaɓe shi zai zama gwamnan jihar Kano, domin 'yan Kano ta tsakiya da san rai a siyasa.
A haka kake nema Barau kura su.
La ilaha illallah, ba wai abin nan ba ne, ko da su ko ba su.
Anya, Barau baya son ƙuri'unsu?
Bari baka labari. Ko da waɗannan mutane ina tabbatar ma ai wasu mutane tsirari 'yan dangwale.
Cewa kai 'yan Kano ta tsakiya.
A'a, ba fa 'yan dangwale ba.
Barau baya buƙatar su.
Dillalansu.
Kamar dawa dawa.
'Yan dangwale ko ina so in tabbatar ma za su zaɓi Barau Jibrin, amma waɗannan dillalan 'yan siyasa, Allah ka kifar da su, Allah ka yi mana maganin su, domin mun zaɓi Tinubu, amma yanzu Tinubu ku kuke mora, kuma in Allah da ku ma za ku ga ƙarshen wulaƙancin siyasa.
Yaushe suka gaya ma?
Sai an sauke ku a tayar kwaɗayi, an sauke ku a tayar wulaƙanci. Abinda kuka yi muna, aka wulaƙanta kansilolin jihar Kano tsofaffi, aka basu da zance da tunani, wasu na asibiti, wasu ba lafiya, wasu sun tafi lahira, wasu suna na zaune, wai kuna a cewa wai Abba ibada kuɗi, su za ba kuɗin jihar Kano. Da haka wannan tsarin da muka ɗauko a siyasa, ko ku yadda ko ka ku yadda, jam'iyyar APC ita ta cuci tsofaffin kansiloli a jihar Kano.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC. Sai dai kuma dukkanin waɗannan abubuwa na zuwa ne gabar da yanzu haka kallo ke shirin komawa sama, musamman ganin yadda za ta kaya a gaban kotu da za ta fara zama a ranar 17 ga wannan wata domin sauraron ƙorafin gwamnatin Kano Da ke yi wa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman zargin cefanar da wasu daga cikin kadarorin al'umma. Wannan dambarwa dai ta ɗauki hankali da dama, wanda a martanin jam'iyyar APC ta bayyana cewa kamata ya yi gwamnan Kano ya mayar da hankali wajen yi wa Kanawa ayyuka, ba wai kallon abubuwan da suka faru a baya ba. Yanzu haka dai wannan rikici za a iya cewa ya ɗauki sabon salo, domin kuwa a wannan rana bayan wani zama da masu ruwa da zakin jam'iyyar APC mazaɓar Ganduje a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa suka yi, sun cimma matsayar cewa sun dakatar da shugaban jam'iyyar APC ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje sakamakon zargin da gwamnatin Kano ke yi masa a batun cin hanci da rashawa, tare da zargin cefanar da wasu kadarorin Kano ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda mashawarci kan harkokin shari'a a jam'iyyar na wannan mazaɓa Alhaji Haladu Gwanjo ke shaidawa duniya.
Mun yanke hukunci akan a dakatar da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje sakamakon zarge-zargen da ake yi na cin hanci da rashawa, sai abin da kotu ta yanke, kuma mune masa fatan alkhairi. Dalilin da sa muka dakatar da shi sakamakon zargin da ake masa na cin hanci da rashawa. Muna so mu wanke jam'iyyar mu akan wannan abu da ya faru a kansa.
Alhaji Haladu Gwanjo kenan, wanda yana bayar da wannan sanarwa ne gabar datini su ma suka haɗu da gabansu, inda shugaban jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Honorable Yunusa Dawanau, cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa jam'iyyar APC ta dakatar da dukkanin shugabancin jam'iyyar a mazaɓar Ganduje sakamakon samun su da hannu wajen yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Da alama dai wannan batu za a iya cewa shi ne batu mafi cin kasuwa a duniyar siyasar Kano, ko da dai Hausawa na cewa inda ba ƙasa wai a nan ake gardamar kokawa. To amma gabanin jin yadda za ta kasance muke nan naɗe tabarmar shirin hangen dala a madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.